A jere ba su taɓa ƙoshi ba har manza Allah ya gamu da Allah Ubangijinsa. A ce kwana 3 a jere, yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, ba su taɓa samun wannan ba. Domin a nuna maka cewa manzan Islam a'a ya zo ne don ya kuɓutar da mutane daga ɓata zuwa ga shari'a, daga duhu zuwa ga haske, daga kafirci zuwa ga musulunci, daga miyagun ɗabi'u zuwa ga kyawawan ɗabi'u, daga bid'a zuwa ga sunna, daga ayyukan sabo zuwa ga ayyukan ta'a da walaik wa halum majarra. Ba wai dan duniya ba sallallahu alaihi. Kuma wannan nuni akan cewa wanda yake kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala to ya rinka mai da duniya bayansa, kare ya rinka sata a gaba. Tunda shi ai ba kira yake zuwa ga duniya ba, kira yake zuwa ga lahira. To yayin da yake kira zuwa ga addinin Allah sai aka kuma ya sa duniya gabansa, to wannan kiran zai karbu? Ba zai karbu ba. To kaga takaicin da ake ciki a yanzu kenan, ta yadda Allah ya jarraba al'umma da malamai 'yan duniya. A'a, babu laifi duniyar in ta zo ma ta hanya halattacciya, kuma ba za ta zama sababi na zamiya ba, ba za ta zama sababi na tuhuma ga da'awar da kake yi ba, ba za ta haifar da matsala ba, bar sai dai ma ta ƙarfafa. To irin wannan babu laifi. Shine ni'mal malu salihu lil abdi salih, kamar yadda yake a al'adar mufrad lil Imam al-Bukhari, madalla da dukiya ta gari ga kuma mai bawa na gari. To amma sanya duniya din ta zanto ita ce kan gaba, har a wayi gari almajirai sun zama yaran 'yan siyasa. Dan siyasa zai iya kiran wani da sunan malinta ya biya shi, ya ce ka ci mutuncin wani, kuma ya fito ya ci mutuncinsa, ya ba shi kariya. Ka gane da abin da aka sani 'yan siyasa 'yan jagaliya suke nema, amma yanzu an waye gari wai wasu wai da ake kira a matsayin malami su ake nema, sai a ba su wani abu. Wane ya taɓa mai da masa martani, wane ya mana kaza mai da masa martani. Shi kuma yana gani hakan wai ɗaukaka ce, har ma za ka ga yana liƙa hotonsa da hoton 'yan siyasa. Shi yana gani wai ci gaba ne, ai ga shi tare da honorable wane, ko minista wane, ko komishina wane, ko gwamna wane, ko kaza wane. Shi yana gani ci gaba ne da ɗaukaka. Lokacin da kuma shi ɗan siyasan bai alfahari da hotonka da nasa dan ya bayyana, shi yana ganin ci baya ne ma. Inda wani ma zai masa magana zai ce ai na ga hotonka da Ustaz wane da malam wane, su ce ai ka san su sun fiye damun wallah, suna da yawan roƙo da bara, ba ma a sora ba, matsa mun yayi dole sai an yi. Ko ce ai ban ma san lokacin da aka ɗauka ba. Shi kuma ya zo ya ba yaransa suna ta yaɗawa a Facebook, ai ga malam da shugabawa ne. To kaga wannan ya zauna kan kujerar kuwa ta malinta? Bai zauna ba. Dakhil ne, dan kutse ne. Wirasa nabawiyya, da'awa kira zuwa ga addinin Allah gado ne na annabtaka, gado ne na annabtaka. To al'amura sun je sun dawo, ilimi ya lalace, addini ya zama yana da rauni wajen mafiya yawan mutane, sakamakon jahilci, sakamakon son duniya, sakamakon rashin nutsuwa da mutane da dama suka samu kansu a ciki. To wannan sai ya haifar da 'yan kutse suka higo cikin harkar malinta. To da haka sai a yi ta ganin taɓargaza iri-iri, irin taɓargaza da ake gani a yanzu. An gane da kyau? To wannan shi ne. To da haka kaga a nan manzon Islam ya bayyana al, ma'ana matayensa. Sannan zai ɗauki al kuma ana nufin me? Waɗanda aka haramta musu cin sadaka. Waɗanda aka haramta musu me? Cin sadaka. Su ma kaga manzo Allah ya kira su da me? Da al. Kamar yadda ya tabbata a Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa amma alimta anna ala Muhammadin la ya'kuluna sadaqa. Shin baka san cewa iyalan manzon sallallahu ba sa cin sadaka ba? Kaga a nan me yake nufi? Yana nufin mai danginsa na jini wanda suka karɓi addinin musulunci. An gane da kyau? Kuma kamar yadda ya ainihin tabbata a Sahih al-Bukhari, Inda yake cewa la nurasu ma tarakana sadaqa, innama ya'kulu alu Muhammadin min hadha al-mal. Mu abin da muka bari ba a gadarsa, a matsayin sadaka yake. Sai ce iyalan manzon sallallahu alaihi wasallam su suna ci ne daga wannan dukiyar, ma'ana ba sa ci daga sadaka. Kaga su ake nufi da iyalansa a nan? Danginsa wanda aka haramta musu sadaka. Kuma kamar yadda ya zo a Sahih al-Bukhari min hadisi Abi Huraira da Sahih Muslim min hadisi al-Muttalib bin Rabi'a radiyallahu anhu sahaba ajma'in, inda manzon sallallahu alaihi cewa inna hadhihi sadaqata innama hiya min awsakhin nas wa innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan sadaka datti na mutane, da haka ba ta halatta ga iyalan manzon sallam kamar yadda ba ta halatta ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan sai aka bayyana al kenan akan faɗe shi ga waɗanda sadaka ta haramta gare su. To su ne suwaye? Wasu sun ce su ne Banu Hashim, wasu kuma suka ce a'a, Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib. Amma abin da yake daidai duk matsayin abu ɗaya suke. To su waye wanda sadaka ta haramta gare su? To shi da ya zo a Sahih Muslim daga hadithu Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, ya bayyana cewa iyalan manzo sallam bacin da aka ce matansa ba sa ciki, ce suna ciki. Yace amma iyalansa wanda sadaka ta haramta gare su, sai ce su ne alu Ali, alu Aqil, alul Abbas, alu Ja'far. An gane da kyau? To idan muka fahimci wannan sai mu gane cewar wa'ala ali Muhammadin da aka faɗa a nan, wato ainihin matansa sun shigo ciki. Saboda me? Saboda fuskar zanto wasu matan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ta fuskar dangantaka ta aure a matsayinsu na matansa. Shi yasa da Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahatu. Shi yasa ya zo qira'a shadda cewa annabiyu aula bil mu'min wa huwa abun lahum. Manzo Allah shi yafi cancanta ga mu'minai saboda kawo kan su mu'minai din, shi baba ne gare su. To kaga wa azwajuhu ummahatu, matayensa kuma iyayensu ne. Iyayensu ne. An gane da kyau? To ta fuskar wannan da haka su ma sai suka shiga cikin wannan hukuncin sadaka, su ma ta zanto ba ta halatta gare su, kasancewarsu suna tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? To su kuma danginsa sun zanto cikin ahal ta fuskar mai dangantaka, kuma sakamakon su sun yi mai sun karɓi musulunci, banda wanda ba su yi mai ba, ba su karɓi musulunci ba. An gane da kyau? Kenan kaga danginsa mai yi mai da suka zanto daga cikin al ɗinsa shine imani da suka yi, sannan kuma ga dangantaka ta jini. A shaida za a samu dangantaka ta jini kuma babu imani, sun shiga ciki? Kaga ba su shiga cikin wa'ala ali Muhammad ba. To da haka zance mafi inganci wa'ala ali Muhammadin me za mu fita da shi na sakamako? Ana nufin matayensa da kuma me? Da kuma danginsa. Su ne ahalinsa waɗanda sadaka ta haramta gare su. Su ne alu Ja'far, alu Aqil, alu Abbas, alu Ja'far, kamar yadda yake fi Sahih Muslim min hadisi Zaidi bini Arqam. An gane da kyau? Shi yasa ma a wancan hadisin na shi da Abu Humayd as-Sa'idi, kaga wa ala azwajihi sai ce me? Wa dhurriyyatihi. Kaga wa ala azwajihi matan su kenan, wa dhurriyyatihi kuma me? Kaga dangin nasa kenan, ahalu baitihi, waɗanda sadaka ta yi me? Ta haramta gare su.
An gane da kyau? To wannan shine zance wanda yake mafi inganci. An gane da kyau? Shine salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Iyalan manzo sallam, wato matayensa da kuma waɗanda sadaka ta ainihin haramta wato ainihin gare su. Duk da wani lokaci akan ce alu fulan, ana nufin shi wanan kansa kuma. An gane ba? Ana nufin shi wanan kansa. Kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, manzo Allah sallam yake faɗa min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, yana ce masa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Kaga alu Dawud wa ake nufi a nan? Shi Dawud din kansa. Shi kansa ake nufi. An gane da kyau? Shi kansa ake nufi. Shi yasa za mu ga a wasu ruwayoyi kamar yadda ya zo min hadisi Abi Sa'id al-Khudri fi Sahih al-Bukhari da min hadisi Abi Mas'ud al-Badri fi Sahih Muslim da min hadisi Abi Humayd al-Sa'idi fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa kama sallaita ala ali Ibrahim, sai aka takaita iyana kama sallaita ala ali Ibrahim, maimakon kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai aka ce kama sallaita ala ali Ibrahim, ba an ɓaci me Ibrahim din ba. To kaga a nan ali Ibrahim wa ake nufi a nan? Shi kansa Annabi Ibrahim din, sannan kuma iyalan sai su biyo ba me taba'an, shi kuma me asalatan. To wanda ya zo a wasu ruwayoyi din. Wannan kuma abin da yake daidai a babi ne na kowanne rawi daga cikin ruwa da suka rawaito shi wannan hadisin na salati ga Annabi Muhammad sallam, to kowa ya rawaito ne gwargwadon abin da manzo Allah ya koya masa, min babi tanawwu'i, a babi nuna nau'i nau'i, kaman abin da ya shafi at-tashahhud, tahiyya da sauransu. Ba wai a babi na ruwaya ba ne bil ma'ana, min babi ruwaya bil ma'ana, ba wannan babi ba ne. Kamar yadda al-Hafiz yayi nuni a Fathul Bari cewa zai iya ɗauka sun rawaito ne da ma'ana, a wannan ba zai karɓi wannan ba, saboda ita ruwaya bil ma'ana ba ta shiga cikin lafazin da ya zamana ana yin bauta da shi, ba ta shiga cikin mayu ta'abbadu bi lafazi. To kaga kaifiyar lafazin salatin, mun gane ba, abin bauta ne da wannan lafazin. To kaga bayan da za a yi sahabbai su ce za su rawaito abin da ma'ana, inda za su rawaito abin da ma'ana, to da ba su nemi manzo Allah ya koya musu ya za su yi salatin ba, tunda dukkanin su larabawa ne. Kuma ga hadithul Bara bin Azib wanda yake a Sahih al-Bukhari, da manzo Allah sallallahu yake ce masa in zaka zo bacci ga addu'ar da zaka yi ta bacci. Mun gane ba? Ƙarshe sai ce me wa bi nabiyyika alladhi, shi kuma sai ce wa bi rasulika, sai manzo Allah ce masa da a wa bi nabiyyika alladhi arsalta. An gane ba? To dole a kiyaye wannan, saboda haka wannan min babu tanawu'i ne, saboda lafazin da ya zama na bauta ake da shi a nan ba a shigar da ruwaya bil ma'ana a wannan babin. In kuka koma Tadribin Rawi na As-Suyuti za ku ga bayani akan wannan. An fahimci wannan da kyau? To shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Saboda haka matayensa da zuriyarsa su ake nufi, zuriyarsa kuma su ne waɗanda sadaka ta haramta gare su, masu imani. Mun gane ba, su ne alu Ja'far, alu Aqil, alu Ali, alu Abbas. An gane da kyau? Amma cewa al'ummarsa ake nufi ko kaza, to kaga wannan zance ne mai rauni. Kuma muka duba hadithu Aisha ma radiyallahu anha wanda yake a Sahihu Muslim game da layya, manzala da ya basmala ce Allahumma taqabbal haza min Muhammadin, sai ce wa ali Muhammadin Wa ummati Muhammadin. Kaga min Muhammadin wa min ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Kaga a nan ya ambaci kansa, ya ambaci al, kuma sai ambaci me? Al'umma. Kaga no ce me? Ba ɗaya ba ne kenan, ba ɗaya suke ba. To wannan shine a takeice. Ana ta nuna min lokaci yayi, in yaso sai mu tashi rana ita yau, kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Me yasa aka ce kama sallaita? Kuma me yasa aka ambaci sunan Annabi Ibrahim kamar yadda ya gabata a rana ita da dai sauran abubuwa da za su biyo baya. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. To ga wanda yake maganar littafin al-musannaf na Ibn Abi Shayba rana ita da muka ce a Musnad Mala Abubakar, to ga Musnad din. Kaga ga shi nan mujalladi biyu ne, Musnad ibn Abi Shayba. To kaga kuma akwai ɗaba'a jadida, ita ma ina da ita da ya fito. Bari mu ga wannan wata ɗaba'a ce. Kaga a ɗaba'atul ula shekara nawa kenan? 97. Shekara nawa kenan yanzu? 29. To ka gani? Ni kuma bari in ga, gashi na rubuta, ni kuma na siye shi 99. Shi na 99 shekara nawa kenan yanzu? 27 ne kuma na siye ta hanyar wata hajiya yar Gashuwa, matar Alhaji Sani, shi kuma almajirin mahaifina ne, masanin Alkur'ani ne da tajawidinsa da tafsiri, bawan Allah. To lokacin suna zaune a nan Kurawa. To lokacin kuma ina karatu wajen kuliya na littafin Ar-Risala, daga baya kuma ka fara Irshadu Salik Askari. To har daga baya ma ya zo ya sa ita Ar-Risala ɗin a nan masallacin sarki, babban Dr. Bashir Ali Umar. To a lokacin ita hajiya yar Gashiwa tana yawan tafiye-tafiye zuwa Saudiya saboda harkar kasuwanci da sauransu. To da haka sai na ga sunan littafin, to da haka sai na bata sautu. To shine sai ta siyo min. Ita ma Allah ya mata rasuwa kamar shekara 3 a nan Kano. To kuma daga baya ma sun dawo nan Sharaɗa, yanzu yana zaune shi Allah san da iyalansa, ya tsufa dai sosai. Dattijo, na yi karatu na Alkurani a wurinsa, kuma na gyara ruwayatuwar shi a wurinsa, da kuma sauran dai wasu abubuwa da ilimi da aka samu a wurinsa. To shi kani ne na kishiyar mahaifiyata, kuma dama akwai dangantaka tsakaninsu da juna. Hajiya Nana ita ce abin nan Aisha kenan. To da haka aboki ya zama mahaifiyata ce. To kuma daman akwai dangantaka tsakaninsu. To ita ya babanmu ya aura, sai ya aure mahaifiyata, shekara ɗaya ne ma tsakaninsu. To kusan ma duk a gunta muka tashi. To shi ɗin ƙaninta ne. To lokacin kuma ni ina nan Kano wurinsa. An gane da kyau? To tun daga wani lokacin ake ɗan abin nan. Ga ma bari nuna maka shi hadisin naka. Yawa ina gani? Ko zan iya, wace hanya na ce maka ne? To ka ga shi nan ko? Kun gan shi? Kaga me ya ce? Kaga Yazid bin Abi Ziyad, Abdurrahman bin Abi Layla an Ka'ab bin Ujra lamma nazala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi qulna ya Rasulullah qad alimna as-salama 'alayka fa kayfa as-salatu. Kaga lamma nazala, dama nace muku a isnadi akwai Yazid bin Abi Ziyad. Sai dai kuma ya zo ta hanyar Al-Hakam bin Utayba, an gane ba, zuwa ga shi Abdurrahman ibn Abi Layla, zuwa ga shi Ka'ab ibn Ujra, wanda ita wannan hanya ta yi me? Ta inganta ita wannan hanya ne. Ga ma dan ta'alikin da ne wa shi muhaqqiq karkashi. To kaga shine. To Allah ya taimake mu. Muna da tambayoyi?
Na'am. Na'am, bismillah.
Kamar shi tarihin da malam ya yi,
Eh.
wane ne kai tsaye misali zai rubuce shi bayan kai malam?
A wanda Allah ya sa littafin rabansa. Eh, ƙwarai kuwa. Wanda Allah ya sa littafin ya zama rabansa, ko cikin ‘ya'yana ko kuma cikin wasu. Eh, insha Allah. Wani abin kana rubutawa ne saboda kai kanka lokaci zaka amfana. In za ka yi wani abu sai ka tuna ai ka taɓa wannan karatun, ka taɓa bin mas'alar, ka ma rubuta ta a shafi kaza na wani littafi, kawai sai ka ɗauko ka yi muraja'a. Mai yiwuwa a lokacin ka ce sai ka koma ka tattaro kutub ɗin, to zai zama lokacin mai yiwuwa yanayin ba zai baka wannan dama ɗin ba. Na'am. Na'am.
Bambanci tsakanin alu da aka yi yanzu da kuma ahali.
Eh. Eh.
Ahalu da kuma alu.
Eh, shine bayanin da muka yi kan cewa ita kalmar alu tana nuna abin da ya shafi al-khusus, ahal kuma takan nuna al'umum. Ka fahimta da kyau? To da haka masu cewa kaman alu ɗin da ahal abu ɗaya ne, in muka ɗauki wannan to zai iya yiwa kenan wajen salatin ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli Muhammadin. In muka ɗauka duk ɗaya ne, to kaga kuma wannan ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk da yake alqadi ɗaya daga cikin malaman alhanabila shi yana ganin cewa zai iya yiwa saboda ahal ɗin da ahal duk abu ɗaya ne, kamar yadda yake a littafin al-mubdi' libni Muflih, wato ainihin jikan kenan ba kakan ba mai littafin al-furu'. Amma abin da yake ingantacce game da su alhanabila kamar yadda yake a littafin al-insaf na al-mardawi, to shine ba daidai ba ne, bai halatta, abin hanawa ne ka canja alu ɗin da ahal. An gane da kyau? Yawa, shi yasa kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yayi raddin wannan, kamar yadda na ambata cewa Majmu'ul Fatawa mujalladi na 22 shafi na 663. In ka duba za ka gani wani ya mana sacin. Kai dubo mana. To wannan shine. Na'am, akwai mai tambaya?
Kare zo na ɗan masa
A bar wannan. Na'am. Wa alaikum salam.
Ina neman ƙarin bayani game da abin da ya fi rinjaye na fatawoyin malamai game da albai'u bil tafsir.
Eh.
Amma irin easy buy da ake yi a yanzu.
Eh.
Mutum ya wani a sayar mishi da abu ya dinga biyan kuɗi a iri-iri haka.
Na'am.
Kaɗan kaɗan har ya kai ga biya. Wanda idan zai biya daf'atan wahida, za ka ga la'alla abun ba zai wuce 1,000 ba.
Eh. Eh. Eh.
Alal misali.
Na'am.
Amma idan zai yi wannan tafsir ɗin zai kama masa kamar irin 2,000 ko 3,000 haka.
Eh.
Har ya gama biya.
Eh.
Shi ne nake neman bayani game da.
To a jumhurul ulama su suna ganin cewa hakan ya halatta. Ma'ana in zaka siya kaya kuɗi hannu biya nan take akan naira 10,000, amma in bashi ne to 13,000 zaka biya, za a saida maka. To suna ganin cewa wannan ya halatta, jumhurul ulama, wanda har ma al'allamatu Shaukani yana da risala a kai, kamar yadda ya ambata a littafinsa Nail Auta, ya ambaci sunan risala. To amma daga cikin malamai na zamani na ƙarshe-ƙarshe kamar irin su a Shekul Albani, shi yana ganin cewa wannan cinikin ya shiga cikin cinikin bai'ul ina, wanda manzo Allah yake faɗa hadisi a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud cewa idza tabaya'tum bil ina. Yace saboda haka yana gani shi wannan bai'ul ina ne, dan haka bai halatta. An gane da kyau? To amma dai a dunkula a cure a bisa mazhabul jumhur, to suna ganin cewa babu laifi ta wannan fuska ne, mutukar ba za a samu cutarwa ba ga shi mai siyarwa, kuma sannan haka shi ma mai siya din. Ma'ana Shi mai siyarwar ba za a samu cutura, ma'ana ya zuba ƙarin da yake zai zamana ya yi nauyi da yawa ta yadda shi mai siya zai samu cutuwa. Sannan kuma kada shi mai siyarwa ya mai da hakan ya zama al'adarsa ta koda yaushe, ta yadda zai zama ma kawai zai daina sai da kaya ɗin kai tsaye, kawai in dai kawo sai dai ce bashi, saboda ya rinka ƙara wani abu a kai da sauransu. An gane da kyau? To wannan shi ne. Amma shi haƙiƙanin bai'ul ila, gaskiyar magana shine ka zo wajen mutum sai ka siya kaya akan naira 10,000, kana buƙatar kuɗi ne, da ka zo sai ka ce kuɗi kake buƙata, da haka ya baka wannan kayan. To sai ya baka wannan kayan akan naira 10,000, sai kuma kai ka siyar masa 5,000, sai ya baka 5,000 ɗin. Kenan kaga ya biyo ka nawa? Ya biyo ka 5,000. To wannan kaga shine bai'ul ina, bai halatta shi wannan. Haramun ne. Wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar salati,
Eh.
idan ina so in yi wa salati kuma da salatin Ibrahimiyya ya zo tsayi, zan iya faɗa in ce Allahumma salli ala Muhammadin, ina son haɗa da iyalinsa, ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, hakan yayi?
Eh. Na'am. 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 Wannan shine al-qadarul mujzi ai. A cikin karatu ma na yi nuni zuwa ga wannan. Zaka iya yi, za mu zo mu tattauna mas'alar a nan gaba insha Allah. Zaka iya yi. Dama akwai sifatul kamal wadda ita ce afdal, shine as-salatul Ibrahimiyya. Akwai kuma sifatul ijza wadda sifa ce ita in kai ta isar. Tunda da Allah cewa yi ai inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. To kaga duk yayin da lafazin salati ya fito a bakinka, to ka shiga cikin wannan umarnin, tunda al'amrul mutlaq ne. Kuma da ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, hadithu Abi Hurairah fi Sahih Muslim, hadithu Abdullah bin Amr al-As fi Sahih Muslim. Wannan kaga al-qadarul mujzi kenan. Amma sifatul kamal shine as-salatul Ibrahimiyya, wannan shi yafi wanda za mu zo a cikin karatu insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Dangane da cin sadaka,
Eh.
addu'a nan sallallahu alaihi wasallam da nama, gida ka kawo nama gida, ke cewa ya sadaka aka yi maka kuma hadiyya.
Na'am. Eh. Eh, haka.
Wannan raguwar ɗalibin nasa da ake da abi sauran kuma suna da wannan dama, idan an zo da sadaka aka gida to kuma za su iya tafiya shi aka wannan sadaka.
Na'am. Eh. Abinda wannan yake nuna maka shine idan kai aka baka abu a matsayin sadaka, duk da kai sadaka aka baka abin, to kana da damar kai kuma ka ba da kyautarsa. Wanda ka bawa abin shi a matsayin kyauta, ko da yana cikin waɗanda bai halatta su ci sadaka, to shi ya halatta ya ci wannan abin, saboda ya zo masa ne ta hanyar kyauta ba ta hanyar sadaka. Duk da kai ta hanyar sadaka ya zo maka, amma kuma kai ka bashi ne ta hanyar me? Ta hanyar kyauta. Da haka shi yasa ya ce ita sadaka ce gare ta, ita wannan sadakar mu kuma matsayin kyauta take gare mu, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari din. Ya fahimta da kyau? Wannan shine. Kuma kamar yadda yake fi Sahihul Bukhari, kaga nan ma da yana tafiya sai ya ga wani dabino haka ya tsinta, sai ce in banda ina tsoron wannan dabino yana daga cikin dabinan sadaka, to da na ci. Da na ci. To kaga inda wani zai tsinci wannan dabina sai ce ya Rasulullah ga dabino na ba kyauta, zai me? Zai ci. Tunda ya zo masa ta hanyar mai hadiyya. Min tariqil hadiyya la min tariqis sadaqa. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, idan muka ɗauki wannan ma'anar ta ali,
Na'am.
ba za mu iya haɗa ta da misali, tunda mun ɗauki ma'anar ali tana nufin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zuriyarsa.
Na'am. Eh. Na'am.
To sahabbansa kuma ba za su shiga cikin wannan halin ba.
A ba za su shiga ba. Eh, ba za su shiga ba, eh, ƙwarai ba za su shiga ciki ba. Saboda su sahabbansa sadaka ta haramta gare su? Kaga ba ta haramta gare su ba. An gane da kyau? Wannan shine. Sannan matayen manzo Allah sallam a matsayin su ga sahabban manzo Allah matsayin me suke? Matsayin iyaye suke. Shi yasa wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Wannan a matakin farko da su ake magana, da sahabbai ake magana. An gane kyau, tare da wasu matayen na manzo Allah kaga dai ƴaƴan sahabban, Hafsa kaga ƴar Umar dan Khattab ce, Aisha ya ce ga Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda. Da haka ba za su shiga ba, sai suna nan a matsayin su na sahabbai masu daraja, masu kima. Sai dai kuma sahabban da suke suna da dangantaka da manzo Allah din ta jini, kamar su Ali bin Abi Talib, su Ja'far, su Aqil, su Al-Abbas. Kaga sahabbai ne, amma kaga suna da dangantaka ta jini da manzo sallallahu. Da haka ya zama na sadaka ta haramta gare su. Saboda haka sai suke cikin wa ala ali wato ainihin Muhammad.
Malam, ya matsayin salatin da ake haɗa da sahabbansa?
Eh, wannan babi ne kuma na ƙara wato ainihin bayyana matsayin sahabbai tattare da raddi ga 'yan shi'a. An gane da kyau ba? Da su suke ƙoƙarin ware iyalan manzo sallam su zubar da sahabbai din. To da haka sai ake mara sahabbai din bayan iyalan manzo sallam domin me? Tunkuɗe waccan ƙiyayyar da adawar da shi'a suke yi wa sahabbai din da manzon Allah sallam. Yasa ake ƙara cewa wa ashabi, shi ma karatu zai zo a kansa. To haka masalar take na? Eh, na'am. Eh.
Miji ne suka rabu da iyalinsa.
Eh.
Da suka rabu akwai iya tsakanin
Eh, sai ka takaita saboda lokaci.
Sai ban ma shi mijin sai ban sai ta nemi da Allah a rabiya.
Eh.
Aka bar ya hannunta.
Na'am.
Sai ko ɗawainiya da komai shi ka ɗauka.
Na'am.
To lokacin aure yayi sai ta kawo wani mutum, sai shi miji ce bai yarda da aƙidar shi ba, bai yarda da shi. Ta ce ta riga ta ba shi.
Eh. Eh.
Kuma za ta aurar da ita.
Eh.
Ta aurar da ita ba da izinin uban ba, auren ya yi?
A inda uba yana nan kuma ina maganar a auren masa da ya ba da izininsa ba. Sai dai in shi ya izini ai. A gani? Ai kaga fanki huhun da aka ce bi izni ahlihinna. Kaga wannan zai shiga a matakin farko shine al'abu, mahaifi. Yawa sai dai in shi ya ba da izini ya ba da dama, ko kuma a'a akwai wasu dalilai da shari'a ta yadda da su. Misali kaman shi uban ba mutumin kirki ba ne. An gane da kyau ba? Saboda haka wanda ya zaɓo mata ɗin cewa a matsayin miji ba mutumin kirki ba ne. To a wannan lokaci ana da dama ta hanyar alƙali ya iya shiga shi ya zama waliyinta, saboda kasancewar uban ba mutumin kirki ba ne. Ko kuma a'a ita musulma ce amma uban kuma kafiri ne. Ma'ana ta musulunta shi kuma ubanta bai musulunta ba. To a nan ba za a ce shi zai mata awwali ba, sai dai a nemi alƙali ko wani shugaba sai zai mata awwali. An gane da kyau? Da dai sauran wasu asbab da za su bayi zuwa ga haka. Eh, ka san masaloli irin wannan sai ana ta maimaita su. Yanzu kamar masalar mu ta rana ita yau game da adalcin Allah. Kaga mun yi magana ɗaya ce muka yi ta maimaita amma wasu ba su fahimta ba. Wani da ya tambaya cewa yanzu Allah zai iya yi wa mutum rahama da adalcinsa? Na ce zai yi amma da falalarsa. To kaga magana ce ɗaya ai. Yanzu idan bawa ya yi aikin kirki, Allah ya bashi sakamako akan wannan aikin nasa na kirki da yi. Wannan adalci ne ko ba adalci ba? Adalci. Adalcin Allah ne, shi yasa in kai aikin kirki sai ya baka. In kai kyakkyawa sai ya baka kyakkyawa. Adalcinsa ne. Amma wannan kyakkyawan da kai ƙwaya ɗaya sai ya linka maka shi zuwa 10, zuwa 700, zuwa sama da haka. Wannan kome falalarsa ce. To amma sakamakon da zai baka na aikin da kai na kirki, wannan menene? Adalcinsa ne. To yasa kaga sai ce jaza'an bima kanu Ya'malu, sakamakon abin da suka zanto suna aikatawa a nan duniya. To amma shi wannan aikin naka da Allah ya baka sakamako a kai, wanda Allah ya ce aikin sababi ne na ka samu wannan sakamakon na gidan aljanna. To shi aikin shi zai baka aljanna? Ba shi zai baka ba, sai fallar Allah subhanahu wataala. Shine kuma hadisin da yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ta yanda inda cewar aikin naka kaɗai ne zai baka, to inda za a zo a auna aikin naka da ni'imomin da Allah ya yi maka, za ka iya biya? Ba za ka iya biya ba. Kamar yadda wani labari mai mutuƙar rauni bai inganta ba kwata-kwata a littafin al-Mustadrak na Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, wani aka ba shi gidan aljanna, sai yake ganin cewa ai ya cancanta saboda aikinsa da yayi, to lalle ya cancanta ya samu wannan aljanna. To sai Allah ce to bari mu auna aikin naka na alkhairi kai da ni'imar gani da muka ba. Da aka auna aikin nasa da ni'imar gani, ai nan da nan ni'imar ganin ta cinye aikin nasa gaba ɗaya, ya zanto ba shi da komi, kuma ga ragowar basussuka kuma wannan za a caje shi akai. To kaga ya zai ashe kaga sai falalar Allah subhanahu wataala. Kun gane karatu? To wannan shi ne. Na'am, sai mu samu wani ya zama na ƙarshe. Na'am. Eh. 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 A wannan ai yana koma zuwa gare shi. Ai tunda ya riga ya siya, shi wannan ya saida masa a matsayin naira 10,000. Kaga abin ya zo mallakarsa kenan. Saboda haka kamar yadda yake da damar ya kyautar da shi, to haka yana damar kuma ya siyar. Wajen siyarwa yana da dama ya siyar sama da yanda ya siya ko ƙasa da yanda ya siya. An gane da kyau? Yawwa. Mutukar ya yarda shi kenan, amma inda yake zama haramun shine wanda ya saida masa kayan. Wanda ka siya kayan a wurinsa naira 10,000, to kuma sai ka saida masa 5,000 ɗin, sai ya baka 5,000, kuma ya ci gaba da riƙe kayansa, sannan ya biyo ka 5,000 bashi, to wannan shine haramun. Amma inda wanne daban can, shi wannan wani da ka saida masa a 5,000 ɗin ka faɗi 5,000, zai biyo ka wani abu ne? Ai ba zai biyo ka wani abu ba. Wanda zai biyo ka wani abu shine mai kaya, wanda ya saida ma naira 10,000. To inda mai kayan ne aka yi haka da shi, to wannan shine baya halatta. An gane bambancin?
Amma shi da shi mai kayan a goma ke
Eh. Eh.
ko da kuɗinsa za a siya ƙasa.
Eh.
Amma dalilin da shi ko kuɗin sai za a siya ba shi zai sai a ɗan kara.
Eh, babu wani matsala akai. Tunda shi ya ga zai siyar maka kuma kai ma kaya da zaka siya haka. Shi ciniki ai kamar yadda Allah ce ne, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kuma kamar yadda yake a kitabus sunan lil Imam Ibn Majah cewa innamal bai'u an taradin, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, shi ciniki yana ginuwa ne kan yarjejeniya. Ko da wannan kayan misali a shago kaza ana sai da shi naira 3,000, sai ka zo wajen wane sai ya ce shi 5,000 zai sai da maka, sai ka ce to ka siya, ciniki yayi tunda ka yarda. An gane da kyau? Yawwa, amma inda bugun hancin ka yayi ya ɓoye maka, to daga baya kuma sai ya bayyana cewa ai an samu yaudara a ciki, to kaga wannan shine kuma ya zama matsala kenan. Wannan shine.
Akan wannan, wanda misali suke kasuwanci ba su da jari.
Na'am. Eh.
Sai a bugo musu a ce ana son kaya kaza.
Eh.
Saboda haka sai ka ce to shikenan, sai ka je ka ce kuɗinsa kaza ne. Ko kuma ka buga ka tambaya a kasuwa.
Na'am. Eh.
Su gaya ma, sai gaya wannan ɗin sai turo kuɗi.
Eh.
Ko kuma ka ɗora bashi, mutum ya ɗan ɗora riba.
Eh.
Sai ya tura wannan, sai ya turo masa, sai ya tura wancan.
Wannan yana da fuska biyu. Idan mutum ya nemi kaya a wurinka, ya ce yana buƙatar kaya iri kaza, kai baka da kaya, sai kuka ƙulla ciniki da shi Ka saida masa kayan, da ya turo kuɗi, sannan kuma ka tafi ka je ka nemo kayan ka siyo. To wannan haramun ne. Shi ne manzo Allah ya ce la tabi'i ma laysa indak. Kar ka kuskura ka siyar da abin da baka da shi, kamar yadda yake a kitabus sunan. Wannan hadisi ne tabbatacce. An gane da kyau? Fuska ta farko kenan, wannan baya halatta. Fuska ta biyu, mutum da ya kira ka ce ina buƙatar kaya iri kaza. Yawa ina so ka nemo min kaya iri kaza, ka kawo min. Saboda haka kai sai ka je wajen masu kaya, sai ka ce ina son kayan nan ku siyar min. Sai suka ce to mun siyar maka kayan nan akan farashi kaza. In ma ka ba su kuɗinsu, in ma kuma su ce maka to tunda mun saba daga baya ka kawo kuɗin a matsayin bashi, duk yayi. To sai ka ɗauki wannan kaya sai ka samu mutumin nan ka ce to ga kayan na samu, nawa za ka siya? To sai ku ƙulla ciniki da shi a lokacin. Saboda haka kana da maka ƙara riba akan wannan, tunda wannan kayan ya zama naka, ka riga ka siye su. Ka siye su 10,000, to sai ka ce kayan nan zan bar maka su a 15,000 ko 20,000, babu laifi. To ta wannan fuska ya halatta. Eh, wannan shi ne. Na'am. Eh.
Kuma misali in mutum in zai za ka so mai kayan irin kayan masu riƙe wuya nan da ba sa tafiya.
Na'am. Eh.
Sai ka ji tsoron kai ya je ka samu mai kayan kuma ya zo ya baka da su.
Eh.
Sai ka ce fara turo min kuɗin, sai da ya turo ma kuɗi ya da su.
A wannan hila ce kuma. Hila ce wannan. To akan me wasa ka? Ai babu wanda ya saka. Babu wanda ya saka, sai dai a fuskar dan aiki. Yawa ya turo ma kuɗi ka je ka siyo masa kaya, dai ka siyo. Sai ka ce kayan nan na siyo akan kaza, amma ina buƙatar a bani kuɗin ɗawainiya. Saboda na hau babur ko na yi kaza ko na yi kaza. Saboda haka sai ce to turo aka wannan tura ma kaza. To wannan babu laifi akan wannan. An gane ba? A matsayin ka siyo masa kaya ka masa aiki. Ba a matsayin kai ne wani zai siya kayan a wurinka ba. Ka gane bambancin? To wannan shine. Sai ka zama na ƙarshe. Eh.
Idan kuma ya zanto baka gaya masa ba, kawai sai ka haɗe gaba ɗaya a cikin lissafin.
Eh?
Idan ya zanto baka gaya masa ba, sai ka haɗe duka a cikin lissafin.
Eh. To me yasa zaka haɗe? Ba ka gaya masa ba.
Ka gaya masa ba.
Wataƙila ka ci kaga ba tabbas kenan. Babu tabbas. Eh, abin da yasa na ce ba ka gaya masa ba shi ma wani fikihun ne ai. Yanzu misali idan ka san cewa in ka gaya masa ba zai biya ka haƙƙinka ba. Ka san wannan tare da shi. To a nan babu laifi sai ka sa a cikin kuɗin gaba ɗaya. Saboda kai me? Ka kwaci haƙƙinka. Amma in ka san cewa zai biya ka, to sai ka gaya masa. Yawa ka ce kaya an siyo su kaza, amma ɗawainiyar da ne wajen siyo kaya kuma kaza ya kama. Shikenan. Amma in ka san cewa in ka gaya masa ba zai biya ba, cinyewa zai, to sai ka haɗa da kuɗin kayan gaba ɗaya sai ka gaya masa, saboda haƙƙinka ya fita. To babu laifi kuma ta wannan fuska. Eh, wannan shine. Yawa, subhana.